Sannu da zuwa, Murja.
Sannu, Ilham.
Yawwa. Abin sha na kawo.
Kai, Ilham. Da biki zuba komai ba, don bana tunanin zan iya sha gaskiya.
To, me yake faruwa? Kwata-kwata kwana biyu bana gane kanki. Ranar nan kin zo kina ta mun wasu irin maganganu. Kuma yanzu kin zo kina kumbiya kumbiya, me ya faru ne?
Yanzun nan ku zan fiɗe miki biri har wutsiya.
Ina jin ki.
Ko kin san cewa Farida tana nan tana bibiyar tsohon saurayinki Kebi da niyyar ya aure ta?
Haba Murja, kin san me kike faɗe kuwa? Yanzu Faridan ce za ta bibiyi tsohon saurayina?
Ni kuwa na san me nake faɗa, Ilham.
Amma ta yaya Farida za ta ce tana son Kebi? Yaya ma za ta iya auren tsohon saurayina?
Kin san waɗannan hotunan da Farida ta tura miki na bogi ne? Kuma kin san cewa tun kuna tare da shi Farida take son shi? Kuma ta ƙirƙiri hanyar da ta tabbatar da cewa za ta raba ki da shi saboda ita ta samu ta mallake shi.
Dakata Murja, don Allah kar ki sa in haukace a yanzun nan. Ta yaya kika san waɗannan abubuwan? Ta yaya ma suka faru?
Kebi ne ya fara zargin Farida saboda yadda take kushe ki a gurinsa. Kuma take bibiyarsa tun bayan fasa aurenku. Ta ƙulla alaƙa mai ƙarfi da gidansu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sa mafarki nake in farka. Me? Farida? Kebi?
Ba mafarki kike yi ba, Ilham. Gaskiya ne. Don haka Kebi ya zo har gida ya same ni. Ya roƙi na bincika masa gaskiyar abin da ya faru a wancan lokacin. Kuma da na bincika sai na gano zarginsa gaskiya ne. Farida ce ta raba ku domin ita ta samu ta aure shi. Ilham, na zaɓi na sanar da ke komai ne domin ki kula da Farida. Farida ba masoyiyarki ba ce, kuma za ta iya hallaka ki domin cika burinta. Ki yi haƙuri, Ilham. Ban so na ƙara miki damuwa akan wadda kike ciki ba. Amma na fahimci idan har ban sanar da ke abin da ke faruwa ba, Farida za ta iya illata ki. Ni kuma ina tsananin jin tausayin ki, Ilham. Kuma na tabbatar da cewa idan na yi shiru, ni ma zai zama kamar na ci amanar ki ne.
Tabbas Farida ita ce matsalata. Da ba dan ita ba, da ba a fasa aure na da Kebi ba. Ita ce ta ja min dukkan wannan matsalar da ke faruwa da ni. Wataƙila Murja, da tuni ina can gidansa cikin farin ciki, da ban auri Salim ba, da bai cutar da ni ba, ya sa min ciwon zuciya. Da yanzu rayuwata tana cikin farin ciki. Don haka duk halin da na shiga, ba wani ne ya ja min ba, illa Farida.
Tabbas haka ne.
Share hawayenki, toshe kunnenki.
Madara ta Rizoli ce madara, idan za ku sha madara, ta yi daban da duk saura, lafiyayyar madara.
Ku yi sauri ku gama, saboda kar mu makara ko?
Abba, ni sai na cinye Zuri Kirima.
Sai kin gama sha?
Ni ma haka Abba. Zuri Kirima shine makula.
Tabbas zancen naki haka yake, Zainab.
Lallai yau ashe akwai bulalar latti. Maza ku tashi mu tafi ko?
Bye bye.
Bye bye.
To ku zo mu tafi.
A sha madara, kowa da kowa.
Menene?
A sha madara, madara Rizoli. A sha madara.
Bye bye.
Kowa da kowa.
A to ko ni man jin ɗauko.
Rizoli Kirima kenan. Domin nishaɗin yara a makaranta.
Yara a sha madara, manya a sha madara, mata ku sha madara.
Ilham, wai wallah, za ta kashe ni, za ta kashe ni.
Salim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Salim, me ya faru?
Wani mummunan mafarki ne.
Kuma shine kake ta ihu sai ka ce wani yaro? Me ya faru to a mafarkin?
Ilham, ai ba a ba da labarin mafarkin muna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ka faɗa min mana. To kai addu'a ka kwanta ko?
Kwanciya kuma? Ina zan iya kwanta, ai na tashi kenan.
To Allah ya kiyaye.
Ah.
Kana nan kana sana'ar kenan?
Wace sana'a?
Sana'ar zaman banza mana.
Yanzu ni Ilham ne kike dubawa kice ina zaman banza saboda ina zaune a cikin gidana?
Ni fa ba ce maka ne dan zaman banza ba, cewa ne kana zaman banza.
Rayuwa kenan, yau ni kike cewa dan zaman banza.
Amma ni baka ji na kira ka da dan zaman banza ba.
Da zaman banza da ɗan nata ita banzar duk gaba ɗaya abu ɗaya yake nufi kenan. Magana ce kika gwaba min kuma na gode.
Kanka dai ake ji.
Wato kai na ma ake ji, ni ga ni mahaukaci ko?
Dan Allah dan Annabi kaga ka banni da abin da ke damuna please dan Allah.
A'a, wani abin ne yake damun ki? Faɗa min me yake faruwa?
Halin da kake ciki shine damuwata.
Ilham, wannan zai wuce. Ki daina ɗaga hankalinki, ina son ki kwantar da shi da Allah. Ni yanzu ba ma wannan ba, wallahi yunwa nake ji. Gashi kuma na kaman fita zaki ko?
Ka ma tuna mun ba mu da kayan abinci, sauran kaɗan komai ya riga da ya ƙare.
To yanzu ni abin da da can tun farko tun da muke da ke ni ba taɓa siyan kayan nan nake ba, siya nake ba, dan me yanzu za a ce za a gaya min kaya sun ƙare ko wani abu? Musamman ma kuma kin san yanzu ba ma wani abu nake ba, ba inda nake fita.
Kana ji yanzu dai zan je in dawo wannan magana dan Allah ka bata in na dawo ma yi ta. Menene?
Na ga kin ɗauki kafa zaki fita ba izini. Yanzu izinin ma fitan ma ba izini ma ba ki tambaye ni ba?
Gaggawa kuma me kake? Idan kai haƙuri ai zan gaya maka.
Shikenan ina jin ki, ina zaki?
Gidan su Farida zan je. Ba daɗewa zan yi ba yanzu zan dawo.
To shikenan tafiya zaki ki bar ni haka kuma har sai ina jiran ki ina jin yunwa na gaya miki bayani?
Ai ka san hanyar kicin ɗin ko?
To me zan yi a kicin? Kin ce ke fa yanzu ke cewa kicin ɗin nan fa ba komai. Kwanuka kike so na je ne kokowa da su ko me?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh my God. Dan girman Allah ka bani da abin da ke damuna. Ka je kicin mana ko ruwan zafi in ka dafa ba sai ka sha shayi ba? Haba, ka bani da abin da yake damuna mana.
Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana.
Dawo lafiya Hajiya, dawo lafiya.
Ko da jikina.
Dawo lafiya.
Na san za ki rufa asirina.
Sorry fa ƙawata, na barki kina ta jira. Na tsaya ne ina ɗan ƙarasa kitso a umma. Ga lemon nan. Ki sha lemon mana.
Ba shan lemo ne ya kawo ni ba.
Yayi dai lafiya dai Ilham?
Farida.
Na'am.
Farida.
Na'am Ilham.
Farida kenan.
A'a. Wai Ilham lafiya sai kiran sunana kike ta yi?
So nawa na kira sunanki?
Sau uku.
Ke kin san cewar ba ƙaramin al'amari ne ya kawo ni gidan nan ba.
Menene wannan kuwa?
Me kike ce na baka na zuba? Amma ina roƙonki, kafin in gaya miki, ki gaya min duk abin da ke faruwa, domin bakin alƙalami ya riga da ya bushe.
Ina jinki.
Menene gaskiyar abin da kike ɓoye min, Farida?
Me na ɓoye miki?
Alaƙar ki da Kebi.
What? Wane Kebi ɗin? Ba dai Kebi ɗinki ba.
Farida, ki daina wani ɓoye-ɓoye, ki gaya min gaskiya da bakinki. Farida, ke ƙawata ce, kuma ke babbar aminiyata ce. Ba ni da wata ƙawa sama da ke. Ki faɗa min gaskiyan abin da ya faru. Tun kafin abin nan ya kai mu da ɓacin rai.
Kin ga Ilham, ni fa ban fahimci inda kike nufi ba. Me aka faɗa miki kuma mun aikata da ke ba?
Kada ki raina min hankali, Farida. Duk abubuwan da kika min na cin amana, kin sani kuma kin san ni ma na sani.
Cin amana kuma, Ilham? Wane irin cin amana na aikata miki?
Ashe duk tsawon lokacin nan, Farida, da fuska biyu kuke rayuwa da ni? Cin amana ta kike yi? Na ɗauke ki a matsayin babbar aminiya. Ashe ke babban maƙiyata ce?
Kin ga Ilham, da Allah, dakata, ya ishe ki haka.
Ya ishe ni, ai ban ma fara komai ba ma, Farida.
Kwarai kuwa, don ko wallahi ba a gidan nan ba. Don baki isa ki shigo har cikin gidan mu kice za ki ci min mutunci ba.
Ba shakka Farida, ba shakka biri yayi kama da mutum. Na samu duk amsar da nake nema a cikin gidan nan. Dama tabarmar kunya da hauka ake naɗe ta.
Tunda abin da ya kawo ki kenan, ni ba ni da lokacin tsiwon wannan shirman maganganun naki.
Farida, me yasa kika raba ni da masoyina a satin da za a ɗaura mana aure, Farida?
Saboda ina son shi kuma shi ma yana so na.
Kina son shi fa kika ce, Farida?
Kwarai da gaske.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mijin da zan aura kike so, Farida?
Tsofan mijin da zaki aura dai. Ko kin manta cewan ke yanzu matar wani ce? Wai menene ma ya dawo da abin da ya wuce, Ilham? Da bakin ki fa kika ce min kin manta da Kebi kuma kin daina son shi. To duk wannan kuma na me?
Tabbas haka ne. Shin wannan da nake tare da shi ba ke ce sillar tarwatsewar farin ciki na a cikin gidansa ba?
Saboda na taimake ki na faɗa miki gaskiya?
Da ba ki zo kika sanar da ni komai ba. Da yanzu ina cikin farin ciki a cikin gidana. Na tabbata shi ma ɗin da kika faɗa ba dan Allah kika faɗa min ba. Kin yi ne domin ki rusa farin ciki na. Kuma kin yi nasara. Amma ina son ki faɗa min mene miki kika tsane ni, mene miki kika rusa min gaba ɗaya farin ciki na.
Ni ban tsane ki ba, amma kuma na fi son kaina a kanki.
Ina son ki sani ba zan taɓa yafe miki cin amana da kika min ba. Kuma daga yau mun ɗora ɗamarar yaƙi da ni da ke har abada. Daga kaina ba za ki ƙara cin amanar wata ba.
Ilham kenan. Idan takamarki shiri ne, to ni a tafe na kwana. Ina son Kebi kuma sai na aure shi, don haka barazanan ki ta yi kaɗan ta sa in ja baya. Idan kuma kina ga cewa za ki kashe aurenki ne ki zo mu buga da ni da ke, to mu zuba mu gani, ga fili nan ga mai doki.
Mu zuba mu gani, ɗan halaka fasa.
Wai lafiya? Hayaniya ne? Me ya faru?
Ina wanda nake baki labarin zan aura?
Eh, na ji.
To da yake ya taɓa santa da jimawa, shine wai yanzu ta zo tana tada jijiyan wuya wai sai na rabu da shi akan ta.
Ke? Hauka kike zaki rabu da shi?
To gane min dai hanya, mama.
Rabu da sakarya, wato so take ki zauna ki dawwama a gida ita tana gidan mijinta. To bari in gaya miki, ba a rabuwa da miji a wannan zamanin da ake wuya samun mijin aure. Mijin yar uwarki ne kawai da kuke ciki ɗaya, zaki iya sayawa ba ruwanki da shi, amma ko mijin wace ce a duniya ki so shi.
Yawwa mama na ta kaina.
Ba dai shi ma yana son ki ba?
To nan kuma fa ɗaya.
Ban gane nan fa ɗaya. Ban gane ba na ce.
Kar ki ga irin cin kashin da yake min. Saboda na ce ina son shi. Na yi duk yadda zan yi don ganin in ga ya so ni, amma ya ƙi. Kuma Umma, kar ki ga yadda mahaifiyar shi take so na. Ƙanwar shi ma tana so na sosai. Amma shi kwata-kwata ya ƙi ya so ni.
To banda abinki Farida, ba sai a haƙura da wannan auren ba?
Umma, haƙuri kuma? Umma, don Allah ki daina bani wannan shawarar, don ba zan ɗauka ba. Ni ban san kalmar rashi ko haƙuri Umma akan Kebi ba. Wallahi Umma, idan ba auri Kebi ba zan iya shiga mummunan hali.
Farida kenan, akwai hanyoyi da yawa na tilasta namiji ya so ka har ya aure ka.
Da gaske ke, Umma?
Sosai.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina son ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asiri.
Abin ya ɗaure min kai matuƙa. Ya sani na kai ne za ka aure ta.
Malam Sadi, kai dai bari kawai, ka san idan ana sallah ba a magana.
Babbar damuwa ta yanda aka yanke karatun yarinya mai ƙwazo irin na Zabadiya. Gaskiya abin bai mun daɗi ba.
Idanunsu ya rufe, ba sa ji ba sa gani, su a tunaninsu ni suka zalunta. Alhalin kuwa Zabadiya suka zalunta da suka daƙile mata karatunta. Ba za su gane komai ba sai nan gaba su gane. Ni abin da ya fi damuna yanzu a rayuwata shine kuɗin da na ƙona a karatunta kawai shi fi damuna. Sun sa na yi asarar kuɗi akan karatunta ko ba su bari ta ci gaba da karatun ba.
Kar ka damu, Allah zai maida maka da alkhairi.
Amin ya Allah, na gode sosai.
Assalamu alaikum. Zabadi, Zabadi, wayo Allah, bismillah Allah.
Me wannan?
Kina nufin baki san ko menene wannan ba?
Eh.
To wannan da kike gani shine abin da na ci na rayu har na girma na kawo haka. Kuma ina da yaƙinin cewa ke ma da shi kika ci kika gina wannan jikin da yake tunƙaho da shi.
Allah ya kiyaye, wallahi ni ba da ƙosai da koko aka rene ni ba.
Au, ikon Allah, ashe ma kin san sunansa.
Ka gaba da masi, bari in fito maka a mutum. Wallahi ba zai yi ina amarya ka kawo ni wannan akurkin gidan kuma ka ce za ka dinga hora ni da koko da ƙosai wai da shi zan dinga karyawa ba, ba zai yiwu ba.
Zabadiya, kin san fa ita shari'a cewa ta miji ya ciyar da matarsa da abin da ake ci da ita da shi a gidansu ko kuma sama da shi. Don haka na imani da Allah ko a gidanku da irin wannan abincin kike karyawa.
Ka san me?
Sai kin faɗa.
Kawai kamar yadda ni gidanmu, wallahi ba zan iya wannan auren ba.
Zabadiya, kin ko san abin da kike faɗa? To idan ma mafarki kike, ya kamata ki farka. Ai aure yanzu kika fara shi. To me aka yi ma da maza? Me yake yi? Wa yake so ki kira?
Mahaifiyata zan kira in faɗa mata halin da ‘yarta take ciki. Ka je ka kawo ni ka sharara min ƙarya, ashe baka da komai.
Zabadiya, ni fa ba ƙarya ne muku ba. Na faɗa miki wata 'yar matsala kaɗan na samu a cikin harkokina kuma tana dab da warwarewa.
Da zarar komai ya warware, abubuwa za su tafi yadda kike so. Don haka ki kwantar da hankalinki da Allah.
Ba ni wayata.
Wannan wayar? Ai ke da wannan wayar har gaban abada. Bari ma ki ga na kashe ta don ma kada a kira.
Badamasi!
Na'am, sunana ne.
Inna lillahi wa inna.
Au, kuka ma kike yi? Ani ban ga abin kuka a cikin wannan al'amari ba. Na sauke duk wani nauyi da ya rataya a wuyana, na kawo na baki gurin zama, na baki abincin da zaki ci. Me kike so ne miki kuma? A'a, dan Allah ki kwantar da hankalinki mu zauna mu raya sunna.
Wayyo!
Zabadiya.
Share hawayenki, toshe kunnenki.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ị na-eme ebe a? Lekwa moto m gbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ah, ah, ẹ má dára yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị. Nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko sunana Malam Tasiu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Albishirinku mutanen Yamai da kewayenta, yau nesa ta zo kusa. Allah ya kawo ni a garinku domin gudanar da aiki na kamar yadda mutane suka sani. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, titi wanda ya nuhi Tandiga mai da ka zo daidai station BM sai ka kira lamba ta kamar haka: 99 01 48 54. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljannu kala-kala ne. Akwai na gamu, akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata armi. Yawanci za ga bai bar mace ta armi. Wata kuma ko da ya barta ta armin zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana mata aihuwa ne kwata-kwata. Wata kuma za ta samo ciki amma sai ga cikin ya ɓare. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan al'amuransa. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya yi kauro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake zuwa mutum cututtuka cikin jikinsa. Yanda al'amura na yake, kamun in kora iska sai na sa ajiyar da yama a jiki ya kwashe, sannan in raba ka da shi, ba kai ba shi har abada. Sannan inda yake ma ciwo, ko ta waya ko a fili, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin. Matuƙar ka riƙe, za ka ji wurin nan take ya bar ciwo. Mutane sun sani haka ne lamarin yake insha Allah. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa biro na na Mun Wadata. Da sun zo sai su kira lamba kamar haka: 92 20 68 77. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya nihitar ne. Ka je tudurwa sai ka wuce masallacin Juma'a da ƙaton gawo, za ka ga inda hanya ta raba huɗu. Za ka tambaya da Malam Tasiu ɗan gado, za a gwada ma wurina da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano.
Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe daidai Rangaza.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Baby, gas ya kuma karewa.
Yaushe ne su gas ɗin nan ne wai?
Baby, to ai kuma karewa ya.
To shikenan. Ina zuwa. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ga wannan.
Albishirinku masu saye da sayarwa, nesa ta matso kusa. Babban kamfanin Roshan Global Services ya sake zuwa muku da sabon abun girki na zamani, wato Happy Stove. Happy Stove wanda yake amfani da gawayi domin yin girke-girke cikin sauƙi ba tare da ya ci gawayi da yawa ba. Happy Stove zai dafa muku duk abin da kuke so cikin sauri da kuma sanya ku farin ciki a lokacin da kuke girki. Happy Stove baya cin gawayi, ga sauri, ga shi baya hayaƙi, kuma ana iya amfani da shi ma a cikin ɗaki. Ga yadda ake amfani da Happy Stove. Na farko, za ki fito da Happy Stove ɗinki waje, sai ki zuba gawayinki a ciki, sannan ki kunna wuta. Idan gawayin ya kama, sai ki ɗauka ki kai shi cikin kicin ɗinki, sai ki ɗora tukunyarki a kai. Muna sai da su akan farashi mai rahusa, kada ku ƙona kuɗinku, gara ku sai Happy Stove.
Ina jinjina ga mijina da ya sawwaƙe mini aiki.
Za ku iya neman mu a nambar waya kamar haka. Happy Store, naku ne, namu ne.
Mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki.
Daman na zo ne akan batun auren Zabadiya. Kwatsam sai muka samu labari wai an mata aure.
Wallahi kuwa haka abu ya kasance.
Shi yasa na zo a matsayin wakili daga makarantarsu domin tabbatar da wannan labarin haka ne?
Mu ma kwatsan Allah ya kawo auren nan abin haka ya zo mana.
To amma dama an saka lokacin auren nan bata sanar da mu ba?
Ko ɗaya, kawai auren ne ya zo. Ka san shi haka lamarin Ubangiji yake.
Haka ne, amma duk da haka da an sanar da mu. Sannan ka ga kamar na muku katsalandan, gaskiya bai dace aka tsaye mata karatunta ba. Shi auren ba laifi ba ne, amma da an bari ta kammala karatun nata. Saboda idan kika duba za ki ga kwanakin da suka rage kaɗan ne.
To kamar da yadda ka ji na faɗa maka, mu dai auren nan haka ya zo mana bagatata. Kuma shi mijin nata ba mazauni ba ne. Ba ma a nan garin yake ba, a can Kalba yake, kuma da aka ɗaura auren nan can suka tafi.
Amma dai za ta ƙarasa karatun a can ko?
Eh, mun yi wannan maganar da shi.
To Allah ya amince. Amma na daɗe ban ga yarinya mai ƙwaƙwalwar Zabadiya ba. Ba zan so a daƙile ta daga yin karatu mai zurfi ba.
Gaskiya ne, to amma ka san aure daraja gare shi. Shi kuma ilimi rabo ne, inda rabon za ta yi sai ta yi shi a ɗakin mijinta.
Haka ne. Allah ya sa haka shine mafi alkhairi.
Amin.
To ni zan koma.
To, mun gode madalla, a gaida gida. A gaida 'yan makarantar da Allah.
Za su je insha Allah.
Allah ya tsare.
Sannu da fitowa Hajiya.
Yawwa, sannunka.
Yawwa.
Sannu da zuwa Hajiya.
Sannu Ilham.
Bismillah. Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Mun same ku lafiya?
Lafiya lau, ya gida?
Lafiya ƙalau.
To ba zan ce dai ya aiki ba tunda dai na san babu aikin.
Eh, gaskiya ne.
Ina yini Hajiya?
Lafiya lau. Sannu. Ya ƙarfin jikin naki?
Da sauƙi.
To Allah ya ƙara sauƙi.
Amin.
Wato Hajiya, daman mun zo ne dangane da halin da nake ciki na rashin abin yi. To, tun dai maganar da aka yi miki a baya, na ga lokaci yana ta tafiya. Kuma har yanzu dai ba a ce kuma ba wani abu da aka yi a kai. Shi yasa na ce to bari mu zo a sake tuntuɓa, a ji ko ya al'amarin ya kasance.
Ai tun da Ilham ta sanar da ni halin da kake ciki nake ta bincikawa. Matsalar ko ina yanzu sun rufe ɗaukan ma'aikata. Kuma za a ɗauki lokaci kafin a buɗe. To, in dai ba wata dama ce kuma za ta zo ba wacce ban san da ita ba. Shi yasa ka ji ni shiru.
Allah da iko ike.
To yanzu wai ko daga ɓangaren ka baka laluba ba ne?
To, ana lalubawa Hajiya. Kin san al'amarin ƙasar nan yanda ya kasance yanzu, wa ka sani wa ya san ka. Amma har yanzu dai ba a dace ba wallahi.
To ina da shawara.
Muna jin ki Ilham.
A madadin ai ta jiran aiki, me zai hana ya jarraba kasuwanci? Ni a gani na kamar kasuwanci ya fi aiki, ko?
Kuma gaskiya ne magana ki Hajiya Ilham. Amma kin manta kasuwanci fa sai da jari fa.
Business ba zai gagara ba. Akwai mutane na da suke da business da yawa. Akwai importers da exporters, sai mun zaɓa mun darje. Jarin ne dai shine matsala.
Kuma fa haka ne. Yanzu kaga ya kamata mu nemo business ɗin da za a yi da kuma jari. Kuma gashi baka dawo da 15 miliyan ɗin nan ba. Da kaga yanzu za a samu abin da za a baka ka juya ko Hajiya?
Wallahi kuwa gashi ma kuma yanzu ba aikin ma da zan ci gaba da biyan wannan kuɗin.
To, kin ji dai Hajiya, menene mafita yanzu?
To, ina ganin mafita dai yanzu guda ɗaya ce ta rage muku.
Wacce ce Hajiya?
Filinki da ya gidan.
Hajiya kamar ya ban fahimci inda kika dosa ba fa.
Na farko dai filin da ka gina shine kaɗai ƙadarar da Ilham take da shi. Ni ma kuma kuɗin da na ranta maka ka ƙarasa gini shine kaɗai kuɗin da nake ajiyewa. Kaga dukan ba za mu iya taimakawa ba a halin yanzu da komai. Kaga idan aka sai da gidan za ka iya damun da kuɗina, abin da ya saura kuma sai a yi jari da shi. Idan ko ba za su isa ba sai in ƙara maka da nawa kuɗin.
Tabbas gaskiya ne Hajiya, wannan ita kaɗai ce mafita.
To, haka ne, amma kuma akwai wani hanzari ba gudu ba.
Wani irin hanzari kuma?
To yanzu fi sabilillahi Hajiya da ake magana sai da gidan nan, in na sai da gidan yanzu ina shi Buba zai zauna?
Sai ya kama haya mana. Shi kenan a haka zai ƙare, ai duk abin da za a masa an riga an gama masa.
Kwarai da gaske. To ni na taɓa ganin masifa ma irin wannan. Aboki ya zama kamar ɗan da ka haifa, a ce matarsa ma ba zai iya kama mata haya ba, sai ka taimaka mai da inda zai zauna.
To ai Hajiya ni da shi mun zama ɗaya, kamar ɗan uwa fa haka na ɗauki Buba fa.
To ai sai ka faɗa masa, kai ma yanzu ta kanka kake yi. Ai sai kana da shi tukun zaka taimake san ko?
Haka ne. To yanzu Hajiya duk kun amince kenan a sai da gidan?
Kwarai da gaske.
To shikenan. Tunda haka ne yanzu abin da aka yi, ni ma ina ganin sai a bani dama zan je na yi shawara tukunna gaskiya.
Wace iriyar shawara kenan? Kar ka manta fa, gidan nan da aka gina fa fili na ne. Kuma kuɗin da aka gina gidan nan kuɗin Hajiya ne. Ɗan abin da ka zuba kuma alfarmar Hajiya ce ta baka. A ina ne za ka yi shawara da ya fi nan gurin?
Haka ne. Na fahimta. Yanzu yanda dai kuka ce ɗin gabaki ɗaya haka za a yi.
Yauwa, don haka kawai a nemi dillali a saka gida a kasuwa.
Insha Allah yanda kuka ce haka za a yi. Ba wani abu. Allah dai ya sa Allah sa gidan dai yi daraja.
Amin.
Darajarsa ake so saboda a samu duk harkar da za a fara, a fara ta da gwaɓi-gwaɓi. Insha Allah.
Amin.
To, Allah isa haka shine mafi alkhairi.
Amin. Umma wato kina nufin kin yarje kin amince a sayar da gidan kenan?
To Salim ya ba zan amince ba, tunda jari za ka yi, idan Allah ya sanya masa albarka sai ka sayi wanda ya fi wannan. Duk da dai zaman ba zai yiwu haka ba.
Haka ne kuma. To amma kai Buba baka ce komai ba fa.
To in ban da abinka Salim, me kake so in ce? Ai an ce kowa ya rai wa daɗi, bai kai ga me shi ba. In ji ku ko Hausawa.
Kamar ya me zaka ce? A wannan ba zance ba magana ba ce. Maganar sai da gidana fa ake yi. Gidan da na wahala da gumi na na tattara kuɗi fa na zo na gina aka ce yau za a sai da shi. Ginin nan kuma kai ma gashi kake yi. Gwara ma ni da nainawa na shiga, kai yanzu fama kake yi kana fafutuka da kayan gini da sauransu. Amma a zo ana maganar za a sai da shi, ka kama bakinka kai gum ka ce wai kai ba abin da zaka ce. To wannan me kake nufi kenan zan ji a cikin zuciyata?
To, tunda ka ce kasuwanci za ka yi, abu ne mai kyau. Kaga sai ka rabu da wannan ibtila'in da kake fama da shi tsakanin surukanka da matanka ɗin nan Ilham. Kaga ita kuma Ma'u sai ka nema mata ‘yanci, ka nema mata gidan haya da ku samu ku zauna da ita.
To kin ji dai, kin ji shi tana to na magana gidan haya kuma fa. Ni ban san fa rinƙa yawo fa gidan hayan nan fa.
Ba damuwa tunda dai ai gidan nan sayarwa za ka yi, kai jari. Idan Allah ya hore sai ka sayi ka ta fare, kaga ba yawon haya za ka yi ba.
Ai ni Umma ma ba ma gina zan ba. Irin yanzu sababbin kamfanonin nan zan nema na wanda suke gina ko ba haka ba. In samu in nemi mai kyau tafkeke kawai in shiga. Wanda kawai sai dai ka ɗauki kayanka kawai ka shiga ba ka da wani abun. Zan nemi ma kuma wanda yake da gurbi mai kyau a guri wanda ke ma daga nan ki tashi gaba ɗaya mu tare gabaki ɗaya. Ko?
Tunda gidan na kin ga yana da daraja, yana da ƙwari. Duk da dai cewa ga shi ga yanayin yadda abubuwa suka kasance, amma na tabbata aka samu dillalai masu kyau da waɗanda suke neman gidaje da matsuguni faka-faka, wallahi ba ƙaramin kuɗi zan karɓa ba.
To Allah i taimaka, Allah i sa albarka.
Amin dan alfarma annabi. Na gode. Bari in ƙoƙari in je a ga yadda za a gaggaya musu ko?
To Allah i sa haka.
Allah ya sa mu ai kai ka sani.
Allah ya sa mishi albarka.
Ka san lokacin da na sai siminti, ka san nawa kake siya yanzu. Allah ya sa mu dace.
To Allah ya sa albarka.
Amin, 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 amin. Za a ɗora gidan. Wato Ma'o, kin san wani abu?
A'a, sai ka faɗa.
Ai da zan samu dama ko kuma ina da zaɓi, matan nan hurul aini na aljanna, sai in ce na haƙura da su. Kin san aljanna ana ba da mata ba? To ni zan ce na yafe gaba ɗayansu, ni a bani ke. Ni ke ce hurul aini ɗina.
Ina son ka amma.
Me kika ce?
Na kasa ɓoye soyayyarki.
Ɗan maimaita mu ji, Ma'uta.
Kunyanka nake ji.
Ba na ce ki daina jin kunyar mijinki ba?
Cewa na yi ina son ka.
Ni ma haka ina son ki. Wato akwai abin da nake so ki sani. A faɗin duniyan nan kaf ba ni kamar ya maki. Sanyin idaniyata, farin ciki na, uwar 'ya'yana. Ina son ki san haka kuma ki sa haka a ranki.
Ina so in ji ki a kusa da ni.
Ma'u, wai ya za ki ji kamar in aka ce miki za mu bar gidan nan mu koma gidan haya?
Ai duk abin da ka ga ya faru to da sanin Allah. Ni ban da matsala da hakan.
Allah Ma'u 'yar aljanna.
Da gaske Hamma, ka manta lokacin da muka fara rayuwa da kai? Da fa a ɗaki ɗaya nake a takure. Kullum. Yanzu kuma ni kaɗai ne fa a gidan nan. To don mun koma gidan haya, na san ba zai kai takuran inda muka baro ba.
Haka ne, Allah ya miki albarka.
Amin Hamma.
Amma kin san me yasa na miki wannan tambayar? Saboda zan sayar da gidan nan gaba ɗaya, zan yi jari da kuɗin. Kin ga zama haka ai ba zai yiwu ba. In zauna ban da sana'a, ban da abin yi, kuma ina da abin da zan juya. Amfanin kadara kenan, ka rufa ma kanka asiri. Kana da shi sai ka ɗauko, ba sai ka tambayi wani ba. Ko?
Kasuwanci za ka fara Hamma?
Insha Allah.
Allah ya sa a fara a sa'a. Allah ya sa albarka.
Amin yar albarka. Yar aljanna ta.
Hajiya, ina yini?
Lafiya kalau, ina gajiya.
Ba gajiya Hajiya.
Masha Allah.
Madalla. A yi haƙuri fa rashin zuwa na akan lokaci.
Kar ka damu, ba komai. Ah, ka san dalilin da yasa na kira ka?
A Hajiya, ban sani ba.
Ina so za ka sai gida ne.
Gida kuma? To Hajiya, yanzu ni ina na kuɗin sayan gida?
To ko baka da kuɗin sayan gida, ai Allah ya maka siffar da za ka iya sayan gida ko?
Eh to haka ne.
To ni zan baka kuɗin ka sai gidan. Kuma ina so komai da komai ka sa sunanka a document ɗin. Kuma ba na son kowa ya san cewa gidan nan ba mallakinka ba ne.
To Hajiya, an gama. Insha Allah an gama.
To masha Allah. Yanzu zan baka duka bayanan gidan.
To Hajiya, ina sauraro.
Alhamdulillah Alhaji, gida fa yayi kyau. To alhamdulillah, tunda ciniki ya faɗa yanzu sai a tura kuɗi kuma mu je mu sallami iyali.
Saboda me? Wai ku me yake damun ku ne ne? Ni matsala ta kenan da ku fa, ku wa'annan agent ɗin nan, dillalan nan. Ka bi ka zaƙe sai ka ce gidanka? A tura kuɗi, a tura kuɗi. Ni mai gida ban damu ma, dole sai an mun transfer sai kai. Haba da Allah, me yasa kuke haka mana? Kun fiye wutar ciki fa. Haba. Ah, Alhaji.
Ah, me zo a bani account number ɗin sai in tura kuɗin.
To shine aka ce shine mai abin nan ɗin nan.
To ai shi.
Sa 0 0 0. 0 0. 3 3 2.
3 2.
Shike, na tura ya tafi.
Alhamdulillah Ilham, kuɗi dai tuni sun daɗe sun dira a cikin account.
Alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah.
Allah abin godiya, yanzu sai ki faɗi mataki na gaba da za a ɗauka an ji.
Ai yanzu ka san me za mu yi? Mu tattara mu shirya mu je mu samu Hajiya. Dama ta ce akwai wata sana'a da ta samun maka.
Haba dan Allah, ki ce na zama miloniya.
Miloniya ko biloniya?
Allahu akbar, Ilham matar biloniya.
Wallahi kaga yanzu mun daina zaman Najeriya. Daga Egypt sai Dubai sai London sai Ethiopia.
Ethiopia? Me ya kawo kuma Ethiopia a ciki? Zare min Ethiopia nan ki sa min Saudi Arabia.
An gama, na zare, kaga sai mu ta larabci.
Alhamdulillah. Labbaik Allahumma la sharika labbaik.
To alhamdulillah, dama na riga na yi magana an samu shago.
To.
Sannan na yi magana da wata ƙawata wacce take safarar kaya daga China da Dubai. Zan haɗa ka da su, amma yanzu tun da tana Dubai zan tura mata kuɗi a yi sayayyar kayan da suka dace. Daga can za su biya China. Idan sun dawo sai in haɗa ka da su su yi guiding ɗinka. Kuma ta ce za a haɗa ka da customers sosai.
Alhamdulillah. Hajiya, ina godiya matuƙa. Allah ya ƙara girma.
Amin.
Yanda kike ta ɗawainiya da ni kamar ɗan cikinki. Ubangiji Allah ya bani dama nima in saka.
Amin.
To yanzu kuɗin za a tura kenan ko?
Ƙwarai da gaske. Yawwa. To ga account sai ka tura.
To.
Ka tura su duka.
Duka complete zan tura?
Eh mana, ai kasuwanci da jari mai tsoka yafi.
To amma dai ina son Hajiya a yi min afuwa, in ɗauki miliyan 2 zuwa 3 saboda kin ga ni zan kama Buba haya. Kuma kin ga ga hidindimun da suke gabana. Kin ga ba zan saka wa kasuwanci nauyi na ba daga farawa kuma a ce na an samu ɗan mishkila ko?
To haka ne, ka ɗauki miliyan 5 sai ka turo 45 kenan.
Kai Hajiya, me zai yi da kuɗi har 5 miliyan? Ina laifi a bashi 3 miliyan.
To ke ina ruwanki? Za ki shiga tsakanin uwa da ɗa. Ka ji ta, Hajiya kin ji ta.
Eh, ta yi gaskiya, sun yi yawa, ka ɗauki 3 miliyan ɗin.
Haba Hajiya, haba. Dan Allah Hajiya, ni dai dan Allah, dan Allah Hajiya, haba Hajiya. Dai Hajiya a ban min pipe ɗin, a yi min rai kin ji Hajiya.
To shikenan, turo.
To na gode. Yauwa.
Ka turo?
Eh, na tura. Na turo har da receipt ɗin ma.
To masha Allah. Allah ya sa a fara a sa'a.
Amin, amin.
Amin summa amin Hajiya, mun gode.
La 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 la. Hey. Oh.
Wane irin deal ne?
Kisan kai ne.
313 General Merchant Nigeria Limited.
Duk wani mai neman Ruma baya samunta, sai dai kawai ya tsince ta a ɓagas.
A baya, laifuffukan da take aikatawa kes ne tsakaninta da ƙawayenta, amma wannan hukuma ce.
Me ya faru ake neman ta?
Wallahi 'yan sanda ne.
'Yan sanda gidana?
Me ya kawo 'yan sanda cikin gidana?
Inda nake a gidan nan ko a tarihi ban taɓa jin labarin 'yan sanda sun shigo gidan nan ba.
Ki ɗauka wannan shine karo na farko da 'yan sanda suka zo.
In aka yi wannan abun shine hankali na zai kwanta.
Na ɗauka project ɗin naka babba ne. Ashe ɗan ƙarami ne haka.
Akwai lauje cikin naɗi.
Duk abin da kika nuna mata na gata kin zubar.
Ina ƙawarki Ruma Sabo?
Ruma?
Ƙwarai Ruma. Kisan kai.
Manajan ɗaukar nauyin shirin shiryawar Ruma, ya Malam.
Tabbas. Ruma ta zo gidan nan. Amma wallahi, wallahi ban san Ruma ta yi kisan kai ba.
Yanzu Ruma da ta bar nan, ina ta tafi?
Sawun keke ce. Ba ka gane daga ina ta fito, ba ka gane ina za ta je, sai dai a inda ka ganta.
Haka Ruma take.
Kuma wannan maganar da ta yi shi ya tabbatar min da cewa ta san Ruma Sa'u.
Ban bari ya fahimci cewa na ji maganar da yake ba har na fita.
Duk da haka.
Na yi aiki kala iri daban-daban wanda suka fi naki haɗari.
Amma ni mai kawo matsala a cikin tawa.
Wallahi ba abin da zan ɓoye ma. To idan ba kai kashe ta ba, waye?
Ba na faɗa maka ka ƙara zuwa gidanmu ba?
Ni ma faɗan haudin nan ne fa. Zan miki rashin hankali fa.
Mai shirin tafiya gobe shi yake shirin guzurinsa a yau. Akwai ƙuna daban takaici cikin rayuwar wannan ɗiya. Shiryawar shirin Hamza Togo.
Idan ana sallah ba a magana.
Musamman maki da ake neman ruwa a jallo.
Jira abin da zai biyo baya.
Wato kai kwakwalwarka ba ta ɗauka ko? To ni zan koya ma kwakwalwarka yadda za ta gane.
A taki cuci don ajiyo aman gwazarma. Ɗan mutum.
Sidaf, kwananka ya ƙare.
Mai sauya fasali cikin ikonsa. Salewa da fitar ba da umarnin shirin yana fita ta ikon Baban Gida Bangis. Shirin Ruma zai zo muku 20 ga watan 4 shekara ta 2026 a duk ranar Litinin. A YouTube channel ɗinmu mai suna Damuna TV da misalin ƙarfe 8:30, sai kuma Algaita TV da misalin ƙarfe 9. Da ni da ke da ku da su mi dakon shirin mu zauna mu kalle shi mana. Sunansa Ruma.